واجعل لي وزرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوان المسلمين. Ci gaba da darasinmu akan matsala ta ibada ta fiqhiyya, a wanda yake Allah ya ƙadari jiya mun yi burki akan bayanin sallah da tuwahi masu hotuna. To har yanzu muna cikin matsala sallah da tuwafi, watan irin waɗanda ya kamata a yi sallah da su ko ka a yi sallah da su. Daga cikin irin su, idza labisa rajulu ma yahtasu bil mar'ati, idan namiji ya ɗarma tuwahin da mace ɗaya ka ɗarma su, wa labisatil mar'atu, mace ta ɗarma ma ya khussu bir rajul, abin da namiji ɗaya ka ɗarmawa, wata an yi kallabari an maida gaba baya. Namiji ya sa tuwahin mace ya yi sallah, ko mace ta sa tuwahin namiji ta yi sallah. Mace ta ɗarma a namiji ya ɗarma sakwato, ko ya sa buje, ko ya ɗarma zani, amma sai ya haɗa da riga ta nonna ta mata, kuma ya sa taguwar mata, kuma ya ɗarma diko, sai sallah. Ko kuma mace don tambaɗewa da lalacewa ita ma sai ta sa taguwa da wando da riga da rawani da alkibba. Mala ya ce dalla ala zalika, ya nuna akan wannan ma tabbata abin da ta tafi sahih cikin Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah la'ana almutashabbihina bir rijal, wata manzon Allah ya ɗebe albarka ga matan da ka kama da maza, mata masu kama da maza, mata masu kama da maza, maza masu kama da mata. Wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijal, da matan da ka kama da maza. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito, Ibn Majah, Imam Ahmad, daga hadisin Ibn Abbas, Allah shaida da su. Min hadal hadisi, daga wannan hadisi na alamu muka sanin anna ayi shay'in, komi ya hasulu bihi, yana sare shi shubha, kama yayi kama da na maza mata su ɗoka, yayi kama da na mata maza su ɗoka. Fi hadal hadisi, cikin wannan hadisi, sawa'un libasun, shin sutura ta ko kuma tahiya ta, yadda namiji na tahiyan mata
ko mata na tahiyan maza, ko sauti namiji na muryar mata ko mata na muryar maza, walau kana ala sabilin tamsil, ko da za a misalin tamka, to wannan sutura an hana sallah da ita, domin ba ka sa abin da manzon Allah ya ɗibe ma albarka kuma ka bauta ma Allah shi. Duk abin da aka san wanda na maza ɗaya na, to banda abin da ya yi tarayya tsakanin maza da mata, akwai abin da ya yi tarayya tsakanin mata da maza, duk suna da tarayya gare, kamar mi? Kamar wando. Kamar wando, namiji na da ikon sa wando, mace na da ikon sa wando, matuƙar ba ta sa tana nufin ita namiji ta ba. Amma in ba irin wannan ba, to duk wanda ya canza sutura irin wannan, ko ya ɗora tahiya ta mata, ko mace ta ɗora tahiya ta maza, don tahiyar maza ba ita ke da ta mata ba, ta mata ba ita ke da ta maza ba, to wannan sutura an hana kai sallah da ita.
Sai na gaba, al-libasu, maɗarmi, sutura, alladhi yahtassu bihi al-kuffar, wanda kafirai ɗaya adda, kafirai ɗaya ka sa irin waɗannan tuwahin. Dalla ala zalika, ya nuna akan wannan magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane to yana cikin su. Hadisin na da martaba ta biyu, hadisin hasan ne. Ala shehul islam bin Taymiyya, dan a da cikin mutum dan Taymiyya ya ce zahiru abin da bayyane ne ya kasa yana kunta kufuran mutashabbihina.
Wato wasu malamai sun doki duk mai kama da arna to shi ma ya zama arni. Wasu malamai sun taya kan haka, walakin aqallu awali, sai dai karamcin halaye ne cikin hukunci, an ya kuna tasbihun, sai dai yayi haram, yayi haram. Kamar yadda malamai ke magana na in ka ji dan uwanka da kalimar kafirci, sai ya zama ba kafiri na ba, kalimar ta dawo gare ka. Shi da ta dawo gare ka, ka dawo kafiri ko a'a na ka dawo fasiki. To irin wannan ne. Dan mutum ya kama da mutane waɗanda ba musulmi ba, to ya yi abin da a hawa, amma ba a cewa ya kafurta kai tsaye, sai in ya yi itiƙadin kafurcin. A idza kana, idan ya zama wannan, idza kana hadha, in wannan ya zama asalin nau'i, asalin nau'i min libas da madarmi, mimma yahtasu bihi al-kuffar, da kafirai da ƙasashe. Idza kana, idan ya zan hadha asalu, wannan shine asalin nau'i min libas da madarmi, mimma yahtasu bihi al-kuffar, da kafirai da ke tu'amali da shi. Kuma tashara bihi al-muslimun, sanan da bainal muslimin, sanan duk musulmi suka riƙa bayan su la yuqalu, da inda ba a cewa hadha min libasul kuffar, wannan daga madamin kafirai ne. Wa inna ma mushtarikun hina dalika, ya zan abin tare, yana zama abin tarayya wannan lokaci. To tazulu illa, babu illa ba in akwai abin da da an naka sashi, amma sai ya zama musulmai su ma suna sawa, kuma yau wato kana ya ganin musulmi da shi, kana ganin wanda ba musulmi ba, to babu yanka. Ya za abin tarayya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. A kamar yadda muka hito ɗazu,
Wando, kaga wando maza na sawa, mata na sawa. Kaga ba a cewa mace da ta samu kaya kama da maza a aka wannan hadisi ya aza mata. Haka in akwai suturar da aka wannan gamin gambiza, kowa yana da hannu a kanta, to wannan ba a cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, ba babu illa. La'anna illata, domin illa hila tahrim, lokacin haramtawa, al-mushabaha, kama. Amma al'ana, amma yanzu kadan zalar ta bushe, lishtirakihi ma fi, domin suna da hannu da wannan abu. Yanzu ya jama'a, a nan ne matsalar hula za ta shigo. Nasiruddin Albani ya matsa ma sa hula saboda mafi yawan turawa ba su sa hula. Shi kuma yana son a sa hula duk wanda an musulmi don a samu bambanci, domin tuwayen su duk guda ne. Da musulmai su da na ba musulmi mafi yawa tuwayen su guda ne, sai can haka gano bambanci. Amma yan musulmi na sa hula, kaga shi wanda ba musulmi bai sa hula, kaga ana gane musulmi, kaga an samu bambanci. Don haka ya tsananta ma hula gaskiya ƙwarai da gaskiya. Wasu ma mutanen da sun tsananta ma hula don a samu irin wannan bambanci. Amma hakikanin gaskiya akwai yankuna na musulmai a Najeriya inda marasa sa hula sun yawa. To ba ka ɗauko musu hadisi man tashabbaha bi qaumin wa huwa minhum, in dai adalci za ka yi na ilimi. Saboda wannan wuri wanda bai sa hula shi ya yawa. To tun da wanda bai sa hula shi ya yawa, tun da sa hular gaba cewa an kai cikin addini take ba wajiba ta ko suna ta mu bayi ta kawai, ka gane?
Mu bari da sabon manzo Allah sun rasu bila adadin ba su da huluna. Sannan duk wanda ya rasu zai na wurin Allah kabari ba a samu hula. An gane ko? Don haka babu dalilin tsanantawa da matsalar hula ga yankin da su marasa hula sun fi yawa. Don haka mai cewa duk wani bai sa hula bai da mutunci, wallahi magana nan ba hukuncin Allah na ba, ba na manzon Allah na ba, na kaɗai na na ra'ayin kanka. Domin akwai ƙasashen musulman da za ka yawatawa, za ka iske waɗanda ba su adda hula ba su da yawa, marasa hula sun yawa. To za ka ɗauki wannan hukunci ka yaɓa shi ko ina? Ba za ka yaɓa ba. Yanzu idan ka ce wani yanki Najeriya, ka ce kasuwa, za a ga marasa hula sun fi yawa. In ka ce wani masallaci, za ka iske marasa hula sun fi yawa. Sa hula ba wajibi na ba, ba dole ba ne. Illa mai cewa sa hula kamala ta, sahabbai da yawa sun rasu ba su da hula, ba su kammala ba. Ai kammala ba daga sutura ba ne, daga ina na? Daga zuciya. In Allah bai dubin surorinku, yana dubin zukatanku. Ba ruwan Allah da hula. Yanzu in mutum na luwaɗi ya sa hula, ya kammala? Eh, in mutum ya sace ma mashin masallaci yana hula, yana da rawani, ya kammala? To wannan shi ya kamata malaman da ya adalci ga al'amura. Ko wani na zo bibi Albani bi'a ta tassa yawan hukunci. Mutanen irin bi'a su yasa sun ka wannan hukunci. To babu dalili a ce bi'a wani ta zanta wani, babu dalili. Wallahi nan gare mu in kai yawata ko hanya ka tare, kana ganin mara hula kila 100 baka ga mai hula 10 ba. To mu ba za ka ce mana wai man tashabbaha bi qaumin wa min. Don haka yankin da ma ba su da hulluna, marasa hulla sun fi yawa. To in ka shigo cikin su, kai ma ka ɗebe hulla don ka dace da 'yan uwanka, don ka zan cikin man tashabbaha bi qaumin. Akwai wani bawan Allah bai da hulla, ya zo masallacin gaba ya yi sallah. Bayan sallah masallaci sai aka kira, aka cewa ne don muna jin nauyin kana ƙa'idar mu masallacin akwai sallah bai da hulla, sahun gaba bai zama nan, ana sa a mai sai baya. Sai to yanzu in jahil ya to yana da hulla, sahun gaba ana bin ce awo. Ya ce to ina kun ga samu wanga karatu? Ya ce ai ko muna an kai daga national headquarter. Dan shi ya gana yana nan dare ne, in yanzu ji karatun da ya san shi an kawa wannan isgalanci. To masallacin ba manzo Allah sai da yana da rayuwa, akwai wanda har ya bar duniya zane guda gare, ba ko mutum hulla aka yi ba, shi zane ma guda gare. Da haka malamai ku bar hukunci inda yake. Yana da kyau a ce mutum na da hulla, yana da kyau a ce mutum na da hulla, amma kuma in bai da hulla ba a kyalguwa tai har ya zan sahun gaba. Komi imanin ka, dan baka da hulla baka zama nan. Amma in mai zane tuhuna zama don yana da hulla. Don Allah wa yawan ga ɗayan hukunci saboda Allah. Mai risala har ya ƙara karatun da ya kai na tuwayen mai sallah bai magana hulla ba, ƙila man cewa yi, ƙila ya mance na ko bai da ilimi. Mai motsa har ya abin da ma mai risala ya ce wa aqallu ma karamcin abin da ka isar namiji sallah, karamci ya ce riga ko hulla bai magana ba, ko bai ko magana wando ba, hoshi riga ɗaya dir'un. Allah ya ba mu ikon yin adalci ko ina. Jama'a, yin adalci ko ina shi ka sa a zauna lahiya. Rashin adalci ka kawo rashin zaman lahiya. Allah ka ba mu ikon adalci. To jama'a, kun ji dai matsalar hullawa da take a ƙa'idar ilimi na karatu. Sannan darasinmu na gaba sai malam ya ci gaba da cewa bayan wannan ɓangare sai yuhramu libasu zahabi ala rijali, ana haranta ɗarma zinariya akan mazaizai, sawa'un duk ɗaya ne, kana ya zama khataman zobe aw siwaran ko kuma zobe aw qalada ko kanni, wata abin da abin wuya, wata kama a ce kandaye ko sarƙa. La'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an zalika, don annabi ya hana. Walaqad qala, ya ce ya amadu ahadukum, ɗayanku na ganganci, ila jamratin, zuwa ga garwashi, min nari nauta,
Fa yad'uha, ya aza ta, fi asbu'ihi, cikin yatsansa. Yanzu mutum na zuwa da gangan ya aza yatsa ta akan garwashi? A'a, shi ya amsa. To wannan shi asifar balaga ga duk wanda ya ɗauki zoben zinariya ya sanya ma yatsa ta. Aw qala, ko ya ce, fi yadi, cikin hannu ne. Wannan hadisi kuma sahihi Muslim, daga hadisin Ibnu Abbasin, Allah shi da ɗan Abbas da babansa Abbas, Abdullahi kenan da shi Abbas. Wa idan damma, ya an ka hada, ila zalika, wannan, aqidatun, ya ga akwai aqida. Kun san yanzu akwai zobe na aqida wanda mai shi yana da wata manufa wadda ya kullace ciki, kama alamar kai wani matsayi gare ka, ko alamar kai wani girma gare ka. Misali, ya za akwai aƙida ko wannan alama ta ɓangaren addinin kuma da kyau, to kana ashaddu hurmatan, ya yi tsananin haramci kamar wanda ake yanzu. Kaga mutum da zobe, wanga zobe na ba da sa'a kasuwanci, wanga na mata su soka, wanga na maganin ƙiyayya, kaga an haɗa da ƙuduri ciki. Kaddabala, shine kamar dabala, sarƙa ko abin wuya ko ƙandaye wanda aka sawa saboda sa soyayya. La'annahum yaz'umuna, suna cewa, annaha hablul sila, wai igiya ce suke ratayawa ga wuya ta danƙon sadar da soyayya bainar rajuli wa zawjati, tsakanin namiji da mata tai. Li'annaha laysat hablu sila, don gaskiya ba ita bace, ba igiyar sila bace, bainar rajuli wa zawjati, tsakanin namiji da mata tai, walakinnaha tashbihu tawilla, tawilla ce. Inna ruqa wa tama'ima wa tuwallatu shirkun kawai, allati hiya min shirki, wadda tana daga cikin shirka. Anna lusal zahabi, ɗarma zinariya, muharramun, an haramta shi, alar rijali, ga maza. Asalu hadhihi dabala, asalin wannan, ukhidha, an karɓo ta, minan nasara, daga nasara ne su karata ya ta ce wai tana sa ƙarin danƙon soyayya. To wannan gaskiya, in dai akwai wannan manufa, kuma zinariya na ga maza haram, ga mata halal, in babu waccan aƙidar. In akwai waccan aƙida, haram. Allah ya shirya da mu. Al-muharramu li sifatihi, sai abin ɗarmi wanda an haramta ya don siffa ta yi. Duba, abin da ka ɗarma halal ne, amma siffar ɗarmin, siffar yanayin ko siffa ta yasa haram. Lubasul khuyala, tuwahin taƙama, waɗanda asalin su halal ne in ba don taƙama ba. To duk tuwahin da ka yi don taƙama, don ka cika, ka ƙabar, ka nuna kai ka kai, sawa'un kana, ya zamo, fi ziyadatin, taƙama cikin ƙarin, shay'in, wani abu, aw fi kaifiyati, ko cikin haƙiƙani ne. Wa ma'ana, ma'anarsa, ash-shu'uru bil azami, tuwahin da zaka sa ka san kai sai kai ka kai babbana, kana ƙaba, wa iftikharin, da alfahari, wani ka duba kai ai babu kamar ka, don ma ɗinkin ka duk ƙasa ga babu kamatai. Kun san su a fiƙihun Malikiya, duk da layya makaruhi na ka yi da wadda za a cewa babu kamar ta duk ƙasar ga, makaruhi na wadda za a cewa kadi mutasar fatawarsu makaruhi na. To balle in kayi don a yabe ka, haram ne, kuma aiki ya lalace. Allah shi kare mu. Misalin sa, idza labisa thawba, in ya ɗarma sutura, idza albasa thawba, in ya ɗarma sutura, watan cewa abin da ya ɗarma, ya dalilin da ya sa ya ɗarma ta, yana tafiya cikin ƙasa don taƙama. Manzon Allah ya ce, la yanzuru Allah, Allah bai dubi, ila man jarra thawbahu khuyala, Ga duk wanda ya ja tuwahi ne don takamci. Wara'a rajulan, wata ran manzo Allah ya ga namiji ya turu yana da tobi sutura ta fa kala ya ce irfa haza, ɗauki wannan daga ƙasa. Bayyana min al-khuyala akaja takam daga takamana. Duba jan tuwahi ƙasa, annabi ya ce daga takamana, daga takamana. Idan mutum ya ɗauki tuwahi ne daga ƙasa, sai dai walakin na huga da ya ƙara alal ka'abai na akan idon sai wa innahu muharramu, har yanzu dai haram ne. Duba, ka ja ƙasa haram, ka ɗauke daga ƙasa amma ya wuce idon sai haram. Liƙauli salasa da inda annabi ya ce ma asfala ka'abaini, duk abin da ya sauka daga idon sai biyu fa huwa fi nar, wuce yi. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, bin Majah, Imam Ahmad, daga hadisin Abi Huraira a kuma Abdullahi bin Umar da ainihin Abi Sa'idin Khuduri, Allah shirya da su. Wannan hadisi ya tabbatar da in mutum ya wuce idon sai ya yi haramu. Wa qad dhahaba ba'd ulama, wasu malamai sun yi tawili, barkan tawilin su, ila anna qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, faɗan manzon Allah ma asfalal ka'abaina, abin da ya sauka daga idon sai biyu, wa fi nar, yana cikin wuta. Don ka ce annal murada bi manwa da shi idza kana khuyala, in yayi don takama. Ni a hujja ku suka ce wastadallu, sun hujja bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, inda annabi ya ce man jarra thawb, wanda ya ja tuwa ne khuyala a don takama, takamci, lan yanzuru Allah ilaihi, Allah bai dubi gare ne. Ya yi mai kaidi wanga wanda ya ja don takama, shi Allah bai dubi. To shi wanda ya ja ba don takama ba, wala malam sun dogara daga wannan hadisi ne, amma kuma kai ce sun bar wani. Barka jiya. Walakin min al-ma'lum, yana daga cikin ƙa'ida ta ilimi sananniya, annahu yujadu, ana samun ƙa'idatan, wata ƙa'ida usuliya ta malaman usulu, taqulu, tana cewa idza warada nasani, idan nasi biyu ya zo, hadisi biyu suka zo, ahaduhuma, ɗayansu, mutlaq, bai da dabaibiya, bai da ƙaidi, saki yake, saki ba wai, wal akhar, guda, muqayyad, ya zo da dabaibiya, an tare shi, an yi mai burki, an yi mai iyaka. Fala yuqayyidu, ba a dabaibaice muqayyidun da wanda adda baibaitacce, al mutlaq, wanda an mutlaqi, idza kana, idan ya zama al hukmu wahid, hukunci guda ne. Amma nasani, amma hadisan ga biyu al mawjuda wanda an ga samu biyu hunanan, fa huma, ga su, ma asfalar ka'abaini, abin da ya ƙasa ga idon sai biyu, fa huwa fi nar, wuce yayi. Abin da ya ƙasa ga idon sai wuce yayi. Uqubati, azaba ta yi, annahu fi nar, wuce yayi. Man jara fa wanda zatuwa ne khuyala a takama, lam yanzuru Allah ila shi, ko Allah bai kallo ne. Shi wanga wuce kada'an, shi ko wanga wata Allah dubi ne abayi. Kaga uqubati, abin da azaba ta yi, watan adamun nazari, Allah dubi ne abayi. To najidu, muna samu annal hukumu, hukunci, fi hadaini hadisaini, cikin waɗanda hadisai biyu, mukhtalifun, sun yi daban-daban. Fa idza dabaqna al-qa'ida, in mun kai aiki da ƙa'idar usuliyya ta malaman usul as-sabiqa wadda ta rigaya, fa inna naqulu, muna cewa innal mutlaqa, hadisin da an mutlaqi nan, huwa al-hadisu, hadisin ma asfala ka'abaini, shi an mutlaqi a nan, duk abin da ya kasa ga idon sai wuce yayi. La yuhmalu, ba a doka ta yi, alal muqayyadi, akan muqayyadi wancan huyala'a, dan man abin nan man jarra saubuhu huyala'a ya zo ainihin muqayyadi, wa huwa man jarra saubuhu, wanda za tura ta yi huyala'a taqama. Wa zalika, wannan, laqtilafa fil hukmi, babu saɓani cikin hukunci. Da haka in malami ya ja tuwahi ne, wando ne cikin takalmi, an ka ce wani gyara, sai ya ce a'a, Ai shi bai don takama ba, saboda sahabi Abubakar ya yi, amma shi ba don takama na ba. To amma sahabi Abubakar ya yi ka imani, kuma shi manzon Allah yadda mai kai wa yadda ma. Sannan Abubakar ba a yi hukunci ba sai da illa, cewa yi maɗarmi ne na saukowa, kai ko kai ka sauko da shi. Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci da mayafi na yana sassaɗewa ya sauko ya wuce irin sai yadda. To ai ba kayi don takama ba, kuma kowa zama da larura ta. To kai kuma tun wurin ɗinkin tela ya auna kai wuce irin sai. Kaga ka kawo mutane hadisin Abubakar, wallahi kai dai ba ka buƙatar tsayawa inda manya sun ka tsaishe ka. Shi a magana gaskiya kawai. Za ta malam ba ka buƙatar ka tsaya inda annabi ya tsaishe ka ne kawai. Amma tun da ka yarda da hukuncin manzo Allah ya ce duk abin da ya wuce irin sai wuta yayi, ashe ya kamata ka bibi wannan nassi wanda shi bai da ƙaidi, amma wancan da ka dogara gare yana da ƙaidi, amma sai ka wa mabiyanka malulluɓa don ka su gane. Don haka ya ahli sunna, wallahi duk wanda adda ikon tsaye da tuwahi ne bakin idon sai ya tsayar, wanda bai tsayar ba ya kai bakin idon sai annabi ya yadda, amma wanda ya ci idon sai bai bi kowa ba sai son rai ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa. A sababu mawari annal wa'ida kaci ala juz'il mu'ayyan ya zan akan wani kaso ayyananne min albadan daga ciki, wa huwa ma asfala min alka'abain, abin da ya saukan ma idon sai biyu. Wa zalika wannan ja'izun halal ne a wurin malaman usulu. Faqada sabata an rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo daga manzon Allah, illadina cikin waɗanda tawadda'u sun kai arwalla wa lam yahkum musu kyautata ba, ya abin nan ya hukum musu kyautata ba, watan gusul abin aqabihim, wanke dugadugansu, annahu qala ya ce wailul lil aqabi minan nar. Kwai arwalla yabba ƙarshen dudduge bai wanke ba, to ba ne ya tabbata gare na wuta. Ya kai ƙoƙari ka samu Rawdatul Muttaqin sharh Riyadus Salihin, duk ya zo da hadisan ga yayi bayani. Duk malamin Ahlus sunna bai ce ma wai ka ja wandon ka ƙasa har cikin takalmi wai don baka yi don takama ba. Karanci Ihya Sunna, Shehu Usman ya yi bayani mai gamsuwa abin da dai akalki ga Ahlus sunna mabiyan manzon Allah kattuwahi ne suka cikin takalmi. Don haka da kaga malami da wando cikin takalmi, to wallahi ka sani son rai ne na biya ba annabi ba. Allah ya sa mu gyara. Amma fil hukum sani, amma fil sani, amma cikin na biyu, fa innal hukuma hukunci a ammu ya gamewa wa ashmalu ya kammalawa, haisu bagiran da inna Allah la yanzuru ilaihim, Allah bai dubi zuwa gare su. To ya jama'a, su mabiya inda suke da ban tausayi, sai malami ya ce mai to ai ni ban yi don girman kai ba, sai ya kawo hadisin Abubakar kuma ya taya ta mabiyi sai shi yadda bai san malamin nan ba ya baro mai wani hadisi guda wanda ya ƙi aiki da shi. Shine abin da ya wuce idon sai wuta in ji annabi. Nan ya zo duba ba a yi mai ƙaibi ba, abin da ya wuce idon sai annabi ya ce wuta ya yi, bai ce don takama ba, bai ce ba don takama ba, ya dai nuna ma kana da magana ka kauce ina idon sai, shine ka'ida kawai. Kan wani ya zo ma da wani fassara ya ɗimota ka gaban za, wanda ya wuce idon sai to ya yi wuta in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kowa ya gudu wuta, Allah ya kare mu da shiga wuta. Kuma wannan shine ƙarshen babe akan maganar tuwahin mai sallah. Idan kuka duba malam ya faɗaɗa ya buɗa bisa ga wasu littafai, domin huzuzi na takon duk da zobe na ciki. In ka dubi tafsirul Hazini duk da zobe ya kawo, to ashe zobe ba a sa na haram ko ba a sa na zinariya in za a sallah sai a cire. Kuma insha Allah wannan za mu aje, sai kuma in mun zo sati ran atanin ko atanin insha Allah za mu tashi in Allah ya kai mu istiqbalul qibla, in akwai lahiya akwai dama, in kuma babu wanda Allah ya kaddara ya dore sai ya dore. Ina fatar abin da zo daidai Allah ka ba mu ladarsa, wanda ya zo kuskure Allah shi ya yi muna.
Allah shi ƙara mana imani da yaƙini da ikhlasi. Mi kace? Zinariya kawai shi an ka hana. Eh, shi kenan. A wannan shine ƙarshen abin da Allah ya kaddara. Abin da zo daidai, Allah ka ba mu ladan, wanda zo kuskure, Allah shi yayi muna.